Barkan mu da warhaka, da fatan muna lafiya, da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tawa mai albarka domin samun dama na tura maka videos da suka danganci irin waɗannan al'amura na yau da gobe da kuma al'amura da suka danganci masana'antar Kannywood. Kafin na sauka daga mulki, zan kafa tarihin da ba taɓa kafa irinsa ba, ni shugaba Muhammadu Buhari, ta bakin Sani Pantami. A jiya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce zai rufe giɓin kayayyakin more rayuwa a ƙasar kafin ya sauka akan mulki, wanda hakan zai sa ya kafa wani tarihi da ba a taɓa kafa irinsa ba a Najeriya. Wannan labari jaridar Leadership ta rawaito shi. Ya ƙara da cewa saɓanin gwamnatocin baya, za a yi amfani da rancen da gwamnatinsa ta karɓo wajen gudanar da ayyuka domin rage yawan giɓin kayayyakin more rayuwa ko kuma ababen more rayuwa a cikin wannan ƙasa. Shugaban Muhammadu Buhari ya yi magana ne ta bakin shugaban ma'aikatarsa, ma'ana shugaban ma'aikatan fadarsa, Farfesa Ibrahim Gambari, a wajen bikin ƙaddamar da littafin tarihin rayuwar tsohon shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta Afirka, Dr. Bamanga Tukur, mai taken Legacies. To, Allah ya samu dace. Kar ku manta kuma ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tawa mai albarka. Domin subscribe ne yake ba mu ƙwarin gwiwar tura muku videos wanda suka danganci al'amuran yau da gobe. Mun gode.